Fitinar da muka tsinci kanmu a cikinta yau a Najeriya, a arewacin ƙasar nan, yadda rigima ta ɓarke tsakanin Bafulatani da Bahaushe, Bafulatani da Bahaushe, wanda asalinsu mutane ne da addini ya haɗa su guri guda, alaƙa ta addinin Musulunci ta haɗa su, har ta kai ana cewa wato ainihin Hausa Fulani. Amma yau Bafulatani zai ɗau makami ya kashe Bahaushe, Bahaushe ya ɗau makami ya kashe Bafulatani. Wannan ya raba al'ummar, ya raba tsakanin manoma da makiyaya. Idan ka duba za ka ga cewa wannan yaƙin da wannan faɗan ya kashe dubunnan Fulani, ya kashe dubunnan Hausawa, wanda asali mutane ne al'umma guda ɗaya da addini ya haɗa su, suka dunkule suka zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Ya zama wajibi mu sani cewa a kowane yare da ƙabila ana samun ɓarayi, ana samun gurɓatattun mutane. Tun da haka ne, kowanne ya tsaya, ya tashi, ya gyara, ya daidaita waɗanda suke a cikinsa domin al'umma ta koma ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan rigimar ba za ta taɓa haifar mana da mai ido ba face ta tarwatsa mu, ta tarwatsa garuruwanmu, ta tarwatsa yankinmu, mu ci gaba mu ta ci baya. Kudu da sauran gurare suna ta ci gaba ta hanyar demokuraɗiyya, ta hanyar siyasa, ta hanyar ci gaban duniya. Mu kuma an bar mana bandit, an bar mana rigima, an bar mana fada, babu noman ƙwarai, babu kiwon ƙwarai. Wannan kuma su ne asalin tushen arziki. Yau noma ta lalace, yau kiwo ya lalace, yau zaman lafiya ya lalace, al'umma ta sana'ar kasuwanci ya lalace, abubuwa sun rikice. Wannan yasa muke kira ga al'umma, wanda duk yake da abin da zai iya yi ya kawo maslaha da sulhu da sasanci a cikin al'umma don a zauna lafiya. Mai kiwo ya ci gaba da kiwonsa, mai noma ya ci gaba da nomansa, ɗan kasuwa ya ci gaba da kasuwancinsa. Shine abin da ake buƙata a wannan daidaituwar da wannan daidaita al'ummar. Wallahi alkhairinsa ya fi alkhairin sallah, alkhairinsa ya fi alkhairin azumi, alkhairinsa ya fi alkhairin zakka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mawaƙi yana cewa wa khairin nas, mafi alkhairin mutane, man aslaha zata bayin, shine wanda yake daidaita tsakanin waɗanda suka samu saɓani, wanda asali da ba saɓanin a tsakaninsu, wani dalili ne ya shigo, wani zalunci ne ya shigo, wani cuta ne, ko dai daga shugabanni ko kuma daga sassanmu, sashenmu baki ɗaya, wani abu ya zo ya shiga ya hargitsa mu, ya lalata mu, wanda wasu ke amfani da wannan faɗan namu suna wadatuwa, suna cin ganiya, suna arziki, suna gina kansu da al'ummarsu. Mu kuma kullum muna nan muna ci gaba ya. Iliminmu ya lalace, makarantunmu sun lalace, kasuwancinmu ya lalace, arzikinmu ya lalace. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. Mala ce wa kaffa sharra anhu wa anir rijal. Sannan mafi alkhairin mutane shine wanda yake kame sharri daga cikinsu, wato ainihin daga cikin mazaje, wanda yake kame sharrin daga cikin mutane. In an ga wata fitina tun tana karama za ta haifar da musiba ko bala'i ko tashin hankali, to a yi ƙoƙarin kashe ta tun kafin wato ainihin ta girma, tun kafin ta zo ta buwayi kowa, tun kafin ta zo ta fi ƙarfin kowa. Wannan yasa dukkaninmu muna da gudunmawar da za mu iya bayarwa wajen daidaituwa da gyaruwar al'umma. Shi yasa gashi nan yana daga cikin mun bar anguwanninmu da garuruwanmu ana sayar da kayan shaye-shaye a alaniyatan, a bayyana, a fili ƙarara ana sayar da kayan maye. Wannan masu shan da masu sayarwan su suke amfani da wannan damar, suke haukatar da kwakwalen matasanmu, suke cire musu imani a zukatansu. Wannan yasa kaga yaro yana iya kashe babansa, ya kashe mamansa, ya kashe kowa a anguwarsa, bai jin komai saboda babu imani a cikin zuciyarsa. Wajibi ne mu taka rawar gani wajen yaƙar shaye-shaye da ta'addanci a anguwanninmu da kuma dukkan wato lungu da saƙo wanda muke da irin gudunmawar da za mu iya bayarwa. Wajibi ne mu hana. In mun ƙi, muna kallon fitinar ƙarama, za a wayi gari wallahi tun kana ganin sace-sace yaran suke yi, sai an koma ka ji yau an kashe wani anguwarku, gobe an kashe wani. Kuma waɗannan yaran ne za su haura akan wayan ₦50,000 su kashe mutum har lahira, akan wayan ₦100,000 su kashe mutum har lahira. Nawa aka yi? Nawa ya faru a cikin wannan al'ummar? Da haka ya ku bayin Allah, ku sani cewa haƙiƙa mu yi iyayenmu wajen tsara rayukanmu da dukkan abin da za mu iya yi, mu yi iyayenmu wajen daidaita rigingimu da yake tsakanin al'ummarmu, mu kawo daidaito. Shugabanni su yi iyayensu, talakawa su yi iyayensu, Kowa ya ga ya za ka rage ma al'umma wannan rigingimun da suka yi yawa, wacce gudunmawa zan bayar wajen rage wannan tashin hankali da fituntunin. Ni a matsayina na liman ko malami, wacce irin gudunmawa zan bayar? A matsayinka na ladan, wacce irin gudunmawa za ka bayar? A matsayinka na shugaba, wacce gudunmawa za ka bayar da al'umma ta zauna lafiya? A matsayinka na ɗan okada ko ɗan keke napep ko ɗan kasuwa, wacce gudunmawa za ka ba wa al'ummarka wanda suke cikin zalunci ka hana su, waɗanda azalunta ka tsamar da su, a samu nasara da daidaituwa a cikin al'umma? Domin manzon Allah ya ce: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman", ka taimaki ɗan uwanka wanda aka zalunta ko wanda ya zalunci. Wanda a zalunta, ka dawo maka kwato masa haƙƙinsa in kana iyawa. Wanda ya zalunci, a hana shi zaluncin kar ya ci gaba. Wannan abu, wannan hanyar, kowa duk abin da yake da shi zai iya bayarwa na gudunmawa, ya zama wajibi mu yi don mu taimaki al'ummar mu, mu taimaki ƙasar mu ta zauna lafiya, mu rage tsinuwa, mu rage faɗace-faɗace da zagi da la'anta a tsakaninmu. Mu yi ƙoƙari kowa ya ga ya za a yi ya zama mabuɗi na alkhairi, ya za a yi ya zama makulli na sharri. Ya za a yi kaga ga wata fitina ko a anguwarku ko a garinku ko a ƙasarku, ka yi wani abu da zai taimaka wajen a samu lafiya da zaman lafiya. Ya za a yi ka yi wani ƙoƙari za ka kore fitina da sharrin da ke cikin.